Muhammad Bara. Kuma tsayawansa ke da wuya aka gabatar da neman taimako fi sabilillahi kamar yadda aka saba a kowane wuri, a taimaka fi sabilillahi, a zaga kusa da nesa 'yan agaji, kuma Allah ya sa a mizanin lada, Allah ya sa shi ne sanadiyan shiganmu aljanna ta firdausi. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine uban gayya, uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Sani Bala domin ya zo ya ja ayan Alƙur'ani a taƙaice. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna fara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Juma'a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunnah, ƙungiyar da Allah ya fa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya ji kan malam. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a majalisun nan guda uku. Majalisar malamai gudanarwa, agaji da sakatarori da mataimaka da kwamitoci da dukkan masu taimakawa wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da addu'o'in alkhairi. Muna addu'a Allah ya haɗa mu a cikin aljannar firdausi da rahamarsa. To ga mu a wannan gari na Tabran Zazzaga, kuma a ƙofar fada, duk da cewa hakimi baya nan, amma akwai wakilin hakimi. Muna fata Allah ya ƙara wa wannan masarauta albarka. Jama'ar musulmi, mun ji bayanai daga bakunan malamai, mun ji nasihu wanda inda za a ce jama'a a tashi haka Jama'a, mun ƙaru ko ba mu ƙaru ba? To wannan fa shine aikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda an gama ƙasar nan da wa'azi, an gama jihohin Najeriya ko ina, fada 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 fada, tun daga kan fadar mai alfarma Sarkin Musulmi zuwa manya-manyan fadoji na daular Usmaniya guda 12 na arewacin Najeriya, ba fadar da ba a je an yi wa'azi ba. To idan an yi wa'azozin ƙungiyar nan a fada ta mai alfarma Sarkin Musulmi, mai martaba Sarkin Kano, mai girma Shehun Borno, da Sarkin Bauchi, da Sarkin Gombe, da Lamidon Adamawa, da sauran dukkan sarakunan ƙasar nan, to kaga wa'azi fa ya rage na mai rabo. Kuma gaskiya ni a sani na, a matakin jiha ba mu taɓa zuwa garin nan wa'azi ba. Gashi kuma ba nisa da Gombe. A mataki ma na ƙaramar hukuma ko yanki bai wuce sau ɗaya ba duka. Ku duba shekarun da aka yi, 46 da watanni, ba taɓa zuwa garin nan an yi wa'azi ba sai yau, in ji masu garin. Kaga wai kar Izala ta zama inuwar giginya, na nesa mai shan daɗin inuwar. Ina Gombe, ina Tabra. To gaskiya ina nasiha da babbar murya cewa 'yan asalin garin nan su tashi su yi aiki, a yi tuƙin tsaye, a samu masallacin Izala na Juma'a, a samu makaranta ta Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Islamiyya ta maza da mata a garin nan. Garin hakimi ne ba, ga a fada muke. Idan ka je nan garin, za ka iya ba shi ma'anar anguwa a cikin Gombe. To duk Gombe ba anguwar da ba islamiyya ta maza da mata dinanniya. To wannan gari ne guda. Muna fata Allah ya sa a ji wannan, kuma Allah ya sa a yi kishin wannan. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, muna da nasihu da yawa, amma wuri irin wannan mukan yi nasiha a kan muhimmancin gonaki da kuma noma su. Mun sani mutumin da ba shi da sana'a sai noma, idan ya sai da gonarsa, in bai sayi wata ba, to fa ya kashe sana'arsa kenan. Haka ne? To nan kamar anguwa ce a Gombe. Saboda haka za ka samu mutanen cikin garin Gombe an haihu wani. Yanzu gidanmu misali, da gidanmu daga mai gidanmu sai matansa. Yanzu kafin Allah ya masa rasuwa mun kai 16. Kowa, kusan kowa an masa aure, in da yaro ɗaya. To kuma gidan zai ishe mu? To gidan kuma haka ne kai ma. Saboda haka za a yi ta towa nan haka, a yi gidaje, gonaki sun zama mai, sun zama fegi. To kai yanzu da gonarka ta zama fegi, kaga sai sayarwa kenan. Dan yanzu ko ka yi noma, ka yi shuka ma a ciki, ba za ta yi kyau ba, ta gaji. To in ka sayar, ka sayi wata gonar, Ka ci gaba ka sai wata, ko kuwa da ka sayar sai ka sa kuɗin a gaba ka yi ta ɗauka har suka ƙare? Sai ka yana cewa kaga katon gidan can da babban kamfanin can, wallahi da gonar suwa ne ce, da gonar su ce. Eh, jikoki suna tambaya, ana ce babanku ne ya sayar, kakanku bai sayar ba, babanku da ya zo sai ya sayar. To ina kuɗin kuma me ya saya? A ce a sa kuɗin ya a gaba ya cinye. Ana samun haka kuma a samu? Sai ka tarar da mutum yana noma buhu 40, 50, fiye da haka, ka tarar da cewa ya sai da gonar, bai sai wata ba, ya zama mai gadi a wani gida. Gidan da gonarsu ce a da aka gina katon gida ko kamfani, shine mai gadin wurin. Ya ci gaba, shi ya ci baya. Ba hatara. Ba za a ce a daina sai da gona ba idan ta mutu ta zama ba za ta yi amfani ba, amma da ka sayar ka ci gaba ka sai wata, tunda ba ka da sana'a sai noma. Allah sa mu ji, Allah sa mu yi aiki da abin da muka ji. Kamar yadda muka sani, wannan garin hakimi ne, to garin digaci ma an samu gwamna. Lokacin da mai girma gwamna Hashidu ya zama gwamna, garinsu digaci ne. Hashidu lokacin digaci ne, sai da ya zama gwamna ya mai da garin hakimi. Kashere haka da digaci ne, Pindige ne hakimin. Daga baya aka mai da Pindige sarki, aka mai da Kashere ta zama hakimi. To don Allah, mutanen garuruwan nan duk ba su yi gwamna ba. To yanzu da Tabra da Hashidu, wanne ya fi nesa da Gombe? To da Tabra da Kashere, wanne ya fi kusa da Gombe? A sai ɗan Tabra zai iya zama gwamna. Ta yaya? In yayi karatu. Ta yaya? Idan an samu ci gaba. Allah ya kawo mana ci gaba a wannan gari. Mu samu hanya a ce tun daga Gama House har zuwa ƙofar hakimi kwalta ce. Kuma mai girma gwamna Alhaji Inuwa Yahaya Umar, idan ya tashi yin hanya sai ya sa mata lantarki. A ce lantarki tun daga Gama House har ƙofar hakimi. Ya ka gani ina ta hanya hanya. To amma idan aka yi barci da munshari, a ƙarshe aka suma, to in ba sa a daga suma, Allah ya sauke. Saboda haka muna fatan a samu gada, a samu hanya da wuta ko'ina a wannan gari, makaranta. Yawanci garuruwan hakimai akwai duk waɗannan abubuwa. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan garin. Saboda haka jama'ar musulmi, muna wa'azi akan yanayi. Allah shine zamani. Shi nan an ce buhun masara ya kusan kaiwa 80,000. O ya kusan kai, ya kai? To Allah ya sauke. To ka san ni ban san kuɗin sa ba. Me yasa ban san kuɗin sa ba? Saboda ni noma nake yi. Kuma idan kuma wallahi kaga hadda mai wani noma, da maiwa, da gero, da dawa, da masara, da wake, da gujiya.
Saka da alkhairi.
To kaga waɗannan idan ma akwai wanda ba zan cinye ba, kaga in na sayar zan sayi taki da kuɗi. Saboda haka don Allah jama'a, kar a yi wasa. Tsadan nan fa idan kana da kuɗi ba za ka ganta ba. Nawa nawa ne? Ce naira dubu kaza, sai gashi a bani. To idan duk mai tsada in ya ga mai kuɗi ba zai sayar ba.
Ba ka raba shi da shi ba, shi ke nan ya ka bari kuɗi. To amma idan ga arha ba kuɗi, ya za ka yi? Jama'a, a yi sana'a, a yi noma. Malam Dauda yana ce, ko Malam Musa yana ce a yi abin da ake cewa almuzara'a, ba sharika ba. In ya shafi noma ana ce almuzara'a, kun yi shi a babin. Saboda haka da kai mai gona, da mai iri, da mai ƙarfi, da mai taki, a haɗu a yi yarjejeniya a yi zama. In ka ce ni na iya noma amma ban da kuɗin taki, saboda haka ba zan yi ba. A'a, ka samu wanda kuma yake da kuɗin taki, shi kuma ba zai iya noman ba. Ku zauna ku yi yarjejeniya a yi noman, ka ga ikon Allah. Yara ƙananan nan da muke barin su ranar da ba karatu su yi ta yawon banza a gari, suna zuwa juji suna ɗaukar wai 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 bola jari, su shiga kwata, su shiga juji, ƙazanta, cututtuka iri-iri. Yara wani lokaci ƙafa ba takalmi, ƙananan yara. Don me da wannan ba za ka ɗauke su ba ranar da ba karatu a je a yi gona, a yi noma? Na ɗauki yara bara, na ce ku zo mu je mu yi dashe. Suka ce menene dashe? Ɗaya. Na ce ɗaya. Na ce ku zo mu tafi. Muka tafi gona, muka ga akwai inda aka samu wabi, sai a ciri inda take da yawa, sai a gutsira kan, sai a yi tono, a yi tono, a yi tono, a dasa, a ɗan buga ƙasan don a samu ɗan gurbin da ruwa zai kwanta. Na ce haka ake yi, shine da shi. To don Allah, kai ‘ya'yanka da suke neman bishiyar gyaɗa su hau? Wani yaro ya kai ya ce da Allah baba, ina bishiyar gyaɗa? Shi ba bai taɓa ganin ta ba in ba a soye ba. To kaga yana cin tuwo, bai san yadda ake a samu tuwo ba. Kana da matsala. Duniya akwai jarrabawa. Wani lokacin Allah ya jarraba mutum ta kai ga sai an je an yi noman, ‘ya'yan ba su iya ba, kai kuma ka tsufa ba za ka iya ba, ya za a yi? Wai ranar da ba ka da shi, mai ba ka ba shi da shi, me suka ce? Wai nan da kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya.
Gari ya waye.
A gida insha Allah. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya jarraba ashabul jannati iz aqsamu. Ba ma sai ka ja ba, yi haƙuri. In kuma a ja din ba na tsoro.
إذ أقسموا
Sai ka ce inna balawna mutum.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Waɗannan wasu bayan Allah ne da Allah ya jarraba su, aka baiwa mutanen Makka labari. Su ma an jarraba su da yunwa.
Sun kasance suna kwaɗan gashi da jini, a kwaɗa gashi da jini, ilhiz shi ne abinci. Me yasa aka jarraba su? Allah subhanahu wata'ala ya ce bije wa dokokin Allah. Mun jarraba su mutanen Makka kamar yadda muka jarraba mutanen Sana'a, Sana'ar Yaman. Lokacin da mahaifinsu yana da gona, yana taimakawa dukkan fuqara'u da masakin. Amma da suka zo suka gada, da suka ce sam su sammako za su yi, su je su gama ɗebe amfanin gonarsu ba wanda ya sani. Suka rantse suna ɓoye magana, suka tafi suka sayar da gona gaba ɗaya ta ƙone. Suka ce an mata ba gun ba ne, mun bata ba gun ba ne.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Wai ina so ne da in yi bayani kawai haka saboda masu cewa ɗin nan sai gari ya waye. Saboda haka wannan ya sa abin da suka yi Allah ya jarraba su, gonar ta ƙone gaba ɗaya. Amma daga baya awsatuhum ya ce alam aqul lakum laula tusabbihun, da ma kun yi tasbihi kun gode wa Allah mana. Sai suka koma suka yi tasbihi, sai Allah ya dawo musu da abin da ya fi wannan. Abin da wannan yake koya mana shine idan mutum Allah ya bashi to ya gode wa Allah. Kar Allah ya baka kai kuma ka hana kowa, ka ki gode wa Allah, Allah sai ya maka jarrabawa. Jama'a suna neman taimako yanzu. Gaskiya mun yi zama ranar Laraba, muka kawo bayanai bayan Allah saka wa malamai da alkhairi. Kowa tunaninsa mai ɗan ƙarfi ya taimaka wa wanda ya kasa shi. Aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, kuma na sani kowa da zuciya mai kyau. Aka tashi a kan haka a je a yi wa'azi. Ashe washe gari jiya gwamnatin tarayya suna taro da gwamnoni, sai suka kawo wannan, kai ka ce ajandar mu ce suka ɗauka suka kai. Wallahi tallahi sai suka ɗauko ajandar kai ana kan wuya ba abinci. Sai aka ce kowace jiha za a baiwa mutane 100,000 naira 50,000 50,000 na taro. Mutum 100,000 a kowace jiha za a ba su nawa? 50,000 50,000 na wata 3 don rage raɗaɗi. Na san ai ba kowa zai samu ba, amma an rage ko ba rage ba? Sannan aka ce za a ba da biliyan 155, wato miliyan dubu sau 155. Amin. Wannan kuɗi za a sayi amfani a rarraba, a rarraba, a rarraba don a rage wato matsalar tsadar abinci, ko a sayar da araha ko a bayar kyauta. In ma sayarwar aka yi inda sauƙi ai ya taimaka. Haka ne. Sannan aka ce kuma kowace jiha za a ba ta miliyan na za a ba ta biliyan, wato miliyan sau dubu sau 10. Kowace jiha ta sayi motoci masu sauƙin farashin transport, a riƙa kaiwa yara makaranta da sauƙi, ɗalibai samu, masu zuwa kasuwanni a samu sauƙin biyan kuɗin mota. Jiya aka yi wannan. To jama'a, yanzu za mu yaba ko ba za mu yaba ba? Adalci shine in an yi ka ce an yi, in ba a yi ba ka ce ba a yi ba. Sai dai kawai addu'a da za ka yi, ana sa ya gangaro, ya gangaro, ya gangaro, ya gangaro har ƙasa. Ko ba za ka yi wannan addu'ar ba?
Amma ka ce ƙarya ake yi, ba za a iya, a'a, da gaskiya ake yi, mu haka muka ce. Amma sai mai addu'a Allah sa ya gangaro, ya gangaro, talakawan su samu. Yanzu aka kawo wannan kuɗi, aka kawo wannan motoci, aka sayi abinci, aka rarraba. To ko da kun ce wai masara ta kai wajen 100,000, to aka ce masara 50,000 50,000, ya ka gani? An samu sauƙi ko ba samu ba? To wannan da gaske ake yi, kuma muna fata Allah ya sa mu gani a ƙasa. Allah taimake mu gaba ɗaya. Jama'ar musulmi, Allah ya ba mu ruwa. Mu gode wa Allah. Wanda bai yi shuka ba aka yi masa ruwa ya je ya shuka. Wallahi yawace yawace ba alheri ba ne, ba daidai ba ne. Har damuna ta kare kana yawace yawace, ba ka gona, ba ka kasuwa. Kana so kai ma idan kaka ta yi ka ga buhuna a gidanka? Ina za ka ga buhuna a gidanka in ba na buhun shiriri ta ba?
Buhun hatso kenan.
Allah taimake mu. A koma gona jama'a, a yi sana'a, kar a yi wasa. Da aka ba da jirage aka ce a dinga ɗebo 'yan Najeriya, ba mu san cewa akwai 'yan Najeriya suna karatu a Ukraine ba. Amma da alkama da ɗalibai duk aka ƙare gaba ɗaya, aka ce komai ya tsaya a duniya, alkama ta shiga matsala. Saboda mai faɗan ƙasa biyu. To idan ƙasa ta zamanto tana ci daga waje, ce a kawo mana 'yar ƙasashen waje, ana kawo daga waje kuna saya. Da dare wanda ake bin sa bashi, in yana da imani, in ya kwanta ya dinga zunubi kenan. Kuma da rana in gari ya waye ya dinga ta ina zan bi, ta ina ne ba sa nan, yana dudubawa ta ina ne da bin sa bashi baya nan. Kaskanci ne. Haka ne kuma haka ba ne? To yadda yake samun dan adam haka yake samun ƙasa ma, kowace ƙasa ce. Shi yasa suke ƙoƙarin su jibga mana bashi. Don me? Su sarrafa mu yadda suke so. In abun ba abin ka bashi kace yi karance, ba zan yi ba, bai dace da al'umma ta ba. Sai to in abin ka bashi ce to ba ni kuɗi na, kai kuma baka da kuɗin, dole sai ka bi shi. Shi yasa ake yawo da hankalin ƙasashenmu na Afirka. A risa ana da risawa, a zauna suna da zaunawa, su miƙe suna da miƙewa. Wata yana ƙarƙashin ƙasa. Wabtagu rizqa fi khabayil ard, ku nemo arziki a ƙarƙashin ƙasa. Duk ƙasashen da suke da ci gaban nan, za ka tarar da noma yana ciki. Allah ya ba mu ƙasa a Najeriya, komai ana noma shi a Najeriya. Saboda haka manya su horewa talakawa hanyar yin noma. Ta yaya? A kawo iri mai kyau, a kawo taki mai sauƙi. Haka ne ko ba haka ba ne? A kawo maganin ciyawa mai kyau, a kawo kayan noman, a baiwa manoma kyauta-kyauta, kuɗi-kuɗi, don a samu abinci. Kuma a tsaurara security. Ina ke cewa 'yan ta'adda sun hana noma. Kai, wai ɗan ta'adda shine mai Najeriya ne? Wai da sojojin 'yan ɗan ta'adda da sojojin Najeriya, suwaye suka fi yawa? Suwaye suka fi makamai? Suwaye suka fi gwamnati? Sai a ce 'yan ta'adda sun hana noma, 'yan ta'adda sun samu gari kaza, sun ce sai kun biya haraji kaza sannan ku yi noma. In ba haka ba, in suka yi noman ma, wace ba za ku ɗebi amfanin gonar ba sai kun kawo haraji kaza. Kuma su tattara kuɗi, ana ji ana gani, su kawo 'yan ta'adda, sai to ku ɗebi amfanin gonar. Don Allah, in haka ne, da su da gwamnati wa fi iko? To muna fata gwamnatocinmu masu ƙoƙari, sojojinmu da suke zuwa ƙasashen waje, su kwantar da hankali. Ina ji makon nan ma sun tafi wata ƙasa, za su kwantar da hankali. Allah ya sa su kwantar da hankalinmu kafin su kwantar da hankalin wani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Tsayawan malam ke da wuya, za mu kira wakilin hakimi Alhaji Ismail Suleiman ɗan majan Lamiɗo Gona zai zo ya yi majen Lamiɗo Gona. Ranka ya daɗe, bismillah. Kuma cewa wurin da nisa ba za su daɗe ba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Ina miƙa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tara mu a nan cikin Tabra, gundumar Akko, wani local government. Na wakilci hakiminmu na Taura, Alhaji Soji Abubakar. Dalilin wasu dalilai dai da bai samu halartar wurin ba, ya turo ni na wakilce shi. Manya-manyan malamai, a Sheikh Hamza Adamu, shugaban majalisar malamai na jiha, da sauran shugaban majalisar malamai na local government, da kuma jama'a da suka zo duka, ina yin kowa fatan alkhairi. Yadda kowa zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Kamar yadda malam ya ce, ba a taɓa halartar karatu a nan wurin ba, lallai muna farin ciki sosai, kuma ƙofa buɗe take duk lokacin da Allah ya sa aka samu dama a zo a ci gaba da faɗakarwa saboda ci gaba na anguwa. A taƙaice dai ba zan yi magana da yawa ba, insha Allah kuma za a yi ƙoƙari kamar yadda ya faɗa a samu filin da za a yi makaranta da masallaci. Za mu zauna da ɗakin mu tattauna mu gani ko akwai wurin da ya kamata insha Allah. In da yiwuwar hakan za mu sanar ko a wajen wakilan da suke cikin nan insha Allah. Assalamu alaikum.
Allah barke. Allah. A bayan nan, Gombe Local Government tana da wa'azi ranar Lahadi a Tudun Wada yamma a wurin layin Kundu Waila. Gona tana da wa'azi da mitin a Wuro Baduku ranar Lahadi ƙarfe 4, kuma za a shiga ta gidan Mallele walle sai a yi kudun Allah yadda harkan wurin shine mafi sauƙin wuri. Sannan Gombe ta Kudu ba ta da wa'azi. Suna nan suna shirye-shiryen musabaka. Sannan kuma in Allah ya kai mu gobe, jiha tana da mitin da wa'azi kamar yadda aka saba kowane bayan sati 3, wanda za a yi a ƙaramar hukumar Dukku, amma kuma a Gombe Abba za a yi wannan wa'azi da mitin, kuma za a shiga mitin ƙarfe 2 insha Allah. Allah ya ba da nasara, Allah ya dawo da mu lafiya. Wanda zai zo ya rufe da addu'a sai na tambayi malam. An ce ni ne. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وعلى محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين